Bahagon Ali Kawoje, a damben sarautar nan ana ganin kamar kun ta cika baki ne ko kuma kun samu ƙwarin gwiwa na rashin Alƙanin Bello.
To a ce mun samu ƙwarin gwiwa. A'a, to ai ba wani ne ya yi ma Alƙalin Bello dan wani abu kashi to ba, shine dai ya gani wani abu ya ƙin kaya. To kuma ko ni ban ga lahin shi ba.
Me ya tsinkaya?
Ko daga ko ba a ya ƙin kaya wahala. To an ce kuma gudun da ba mafita, an ce ko kwanciya ta fi shi. Da yin muguwar rawa gara ma ƙin tashi. To haka da yayi daidai, ya burge ni, ko ba gaskiya ba.
Ya nemo kansa sauƙi kenan.
Wallahi ya nema ma kansa sauƙi. Ni ya burge ni hakan ga da yayi.
Eh. Kuna ganin kamar tsoron ku ma ya ji kenan, tsoron ku ya ji. Na ji ka ƙi ka ƙarasa maganan ka.
Wallahi haka da ya zan ya yi daidai shi, ni abin da ma na fuskanta, wallahi haka da ya burge ni kuma da ma da bai zo ba.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau ma ina lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Gani da Bahagon Ali Kawoje a wannan rana. Yau muna rana irin ta Asabar, wanda ya daidai da 25 ga watan bakwai na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2026. Bahagon Ali Kawoje ya zo ajo na wato Bahagon Jan Wuya, wanda na gaji da musu gori, har ma a gorin har sai da nace zan ba su kuɗin mota duk wanda ya zo, sannan suka ji gori na suka taho. To ga Bahagon Ali Kawoje ya zo, Sangom dai shi ma kun gan shi ya zo, sannan kuma akwai Dogon Ɗanladi, shi ma yana hanya, akwai Dogon Ɗan Gunda, duka sun shigo ajan Bahagon Jan Wuya, wanda za a fara fafata damba gobe Ladi a wannan gidan damba 26. Domin na san sun ji gori na. Bahagon Ali Kawoje, gaida 'yan kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masoyan mu na faɗin duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa da fatan kowa na lafiya.
Kun ji gorin na?
Ni kan wallahi ban ji ba.
Baka ji gorin na ba?
Ban ji ba.
Ai kuma da an ce kaman gori na kuka je kuka taho.
A'a, ni dai na taho, mun taho ne saboda ajin yaro na ne kuma ɗan uwanmu ne, don ɗan garinmu ne.
To kenan in na fahimce ka, daga yanzu Kun ɗauki darasi, za ku dinga zuwa ajan da ana muku gorin ba ku zuwa.
Zumunci ya kawo ni ne. Yawwa dama Ai ka san dama tun kwanakin ba ina ta faɗa. Ina cewa yan dambe mu gurmaɗa jamawa, in dai gaskiya ne za a bi ta fannin ajo. Jamawa, yan dambe jamawa nan sun yi yan dambe gurmaɗa kara wajen ajo. Maganan gaskiya. Ka fahimce ni?
Eh.
Ina cewa don Allah to mu dinga kwatanta, mu dinga kimanta tsakanin mu. In an ce za a yi ma ɗan uwanka ajo, to in ga hali ka hallara ka je don Allah. Ko ba gaskiya ba? Saboda wani lokaci zuwan ɗan dambe, wani ɗan dambe ko nawa ka ba a mai ajon nan, yahi zuwan ka, yahi kuɗin da zaka bashi. Ka fahimci Hausa ta?
Haka ne. To yanzu kenan in na fahimce ka, yanzu za ku dinga zuwa
In Allah ya sa da yanzu za mu gyara.
Za ku gyara.
Kuma har yanzu bisa ga ziyarar mu kuma za mu gyara dukkan mu yan dambe gurmaɗa gaba ɗaya na faɗin Najeriya, na birni da na ƙauye. Don Allah da an ce za a yi ajo, don Allah mu hallara, wanda duk ya samu hali to Allah ya je.
To Bahagon Alkawaji.
Mu haɗa kan mu wuri guda, mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, duk da dai hawa yau kan mu haɗe yake.
To Allah ya sa.
Eh.
Bahagon Ali Kawoje, gashi ka zo jihar Nasarawa, wannan gidan dambe ne da su ɓanɓara, kamar yadda na faɗa da farko, ajan ɗan uwanku Bahagon Jan Wuya, da wannan shiri ka zo?
A'a. Shiri to fata na Allah ya kai mu gobe a yi dambe lahiya a tashi lafiya. Ko da ta haɗa a da shi.
Da ka zo maraban nan kaga abokan duka?
Wane? A to ai tun da dai ana dambe ka, ina san ba a rasa su ka. Tun da ana damben nan, ai na san ba a rasa abokanan dambe.
Ba a rasa abokan dambe.
Ba a rasawa.
Akwai Bahagon, akwai Mahaukaci Shagon Babba, kuna dambe da shi? Ko ba ku taɓa dambe da shi ba?
A'a, mun taɓa dambe da shi sau guda gaskiya, amma yana ganin mutunci na, yana ganin mutunci.
Baya kama ka dambe?
A to wani lokaci yana kama ni gaskiya, amma dai sau guda mun ka taɓa dambe na buge shi.
Mutuncin da ya Mutuncin da ya kauce kenan.
To ai ban sani ba kuma.
Eh.
Tun da ba ni ka zuwa in kama shi ba.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Akwai kuma akwai Dogon, me sunansa? Akwai Dogon Messi. Shi ma duk da cewa Dogon Messi dai ga Sangom nan. Ya ce yana ganin kamar shi zai dafe. Dan yana cikin baƙin ciki na bugewar da ya masa a yewa mai abokinsa Dogon Dogo a wannan garin a Dede. Ya ce yana ganin kamar ya zo ɗaukan masa fansa. Kai kuma wace fansa ka zo ɗauka?
A ni kan na dai tawo ajo. To ni yanzu wani ɗan dambe zan ce na to ɗaukar fansa dai.
Gaskiya yanzu.
Gobe dai a shirye kake zaka yi zaka wuce gurin maɗa haushi.
Ko da wannan ta haɗa kawai In Allah ya sa yadda.
Eh, Bahagon Ali Kawoji, bara mu faɗa Kano. Kamar yadda ka sani dai, Kano ana damben sarauta, kuma damben sarautar nan ana ganin cewa ya taho ƙarshe, har ma kun fidda Ba ku fidda gwani ba dai tukunna, ko kun fidda?
gwani. Mun fidda.
Waye kuka fidda?
Eh to, ba mu fidda ba magana, amma dai mu dai mun yi mitin, mun san wanda mun kai suwa.
Wa kuka fidda?
A.
Ba za a ji shi ba tukunna.
Eh.
Eh, kun riƙe sirrin.
Eh, ka san mai lababe bai tada hannu.
Eh. To sai zuwa yaushe za ku fidda sunan wanda zai buga?
Zaka ji in Allah ya sa da zaka ji.
Zuwa yaushe? Zuwa yaushe?
Sai zuwa rana ta yau.
Rana ita yau?
Eh.
To ai rana ita dan yaushe idan ban sarauta? Ran yaushe?
To ai ban sani ba kuma.
Ba a saba tukunna.
Eh, ko ba gaskiya ba a saba.
To eh, Bahagon Ali Kawoji, ana ganin kamar yanzu fa kamar damban sarautar nan ma kun fara karyewa da samun sarautar nan. Da kuma ana ganin wai sunan wani wata waƙa, wai kun zo ɗaukar banza ta sarauta a Kano. To sai ga Alhassan ya zo yana ta ragargaza ku, yana ta ragargaza ku. Ana ganin kamar kun fara cin rai da damban sarautar nan.
Wannan zance ne.
To.
Ma haɗin mutanen na sauransu. Ai a ce mun fidda wannan abun ga ai ƙarya ne wallahi, ba mu har yanzu bisa muna nan kan bakan mu. Sai da abin da Allah ya kaddara.
Kuna ganin
yake rabo in ya rance sai mai shi, amma har yanzu ba mu hasa ba. Ai sani wurin bugu a dambe ba maki makin banza ba. Ko ba gaskiya ba. Sannan gado sai da gado sai dan gado dan shige kuma baya.
Wato ku na fahimce ka dai yanzu ku gado ne, kuna ganin sarautar nan ma kamar gadar ta kuka yi.
In Allah ya sa yadda.
Kuma za ku tafi da abin ku gida.
Kuma in haka muke fata in Allah ya sa yadda.
Haka ne.
Kuma ka bari ka gani mun kariya, wani kariya za mu yi da shi, wani kariya za mu yi.
Ana ganin kun yi da na sanin ma bawa Alhassan ɗin nan hutu da aka da sani ba a bashi ba.
Kamar ya A'a.
Saboda hutunan da aka bashi ana ganin kamar ya ƙaro wani.
Ai mu sashi din da an kai mu yayi muna daidai. Ko ba gaskiya ba. Ko yana ciki ko bai ciki, duk abin da Allah ya rubuto shi ga dan men zai yi. Sannan ko yana ciki ko bai ciki, duk abin da Allah ya kaddara mu ma mu ɗauka, za mu ɗauka.
An ji wata fira ta Ɗanliti.
Allah ne kai ba wani ba.
An ji wata fira ta Ɗanliti yana cewa wai an ji Bahagon Ali Kawoji ma yana cewa malamin sa ya ce shi ne zai zama sarki wannan shekara. To ko Bahagon Ali Kawoji ne zai buga?
To wallahi Allah ɗaya sani, sai kuma mu da muka yi sasan shi tsakanin mu.
Yanzu kun gama sasanci. A cikin mutum nawa ne kuka bawa mutum?
Mutum shida.
Mutum shida.
Eh.
Ko Shagon Jango, ko Bahagon Ali Kawoji, ko Sangom, ko Dogon Dogo, ko Dogon Ko Shago Audu Tunga, ko kuma Dogon Bahagon Ziyano.
Ko Shago Audu.
Cikin shidan nan kun ga kun lissafi kun bawa mutum ɗaya. A yanzu kun gama lissafi wanda
za ku mun gama lissafi. Mutane ɗaya mun gama bari suna rigingimun su. Amma mu mun gama lissafi mun Kuma in Allah ya sa, ko in Allah ya sa yadda.
Kuma kuna da tunanin lalle za ku kawo damben sarauta. Eh, Bahagon Ali Kawoji, a damben sarautar nan ana ganin kamar kun ta cika baki ne, ko kuma kun samu ƙwarin gwiwa ne rashin Alƙanin Bello.
To a ce mun samu ƙwarin gwiwa. A'a, to ai ba wani ne ya yi ma Alƙalin Bello dan wani abu kashi to ba, shine dai ya gani wani abu ya ƙin kaya. To kuma ko ni ban ga lahin shi ba.
Me ya tsinkaya?
Ko daga ko ba a ya ƙin kaya wahala. To an ce kuma gudun gudun da ba mafita, an ce ko kwanciya ta fi shi. Da yin muguwar rawa gara ma ƙin tashi. To haka da yayi daidai, ya burge ni, ko ba gaskiya Wallahi ya nema ma kansa sauƙi.
Ya nemo kansa sauƙi kenan.
Ni ya burge ni hakan ga da yayi.
Eh. Kuna ganin kamar tsoron ku ma ya ji kenan, tsoron ku ya ji. Na ji ka ƙyata ƙyarasa maganan ka.
Wallahi haka dai ya zan ya yi daidai shi, ni abin da ma na fuskanta wallahi haka dai ya burge ni kuma da ma da bai zo ba.
Sauƙi ya nemo kansa.
Eh, ya yi hakan ga ya daidai, kaga yanzu ya tsira da kai da mutunci. Kaga duk mai kashi ne sai ran da Allah ya haɗa mu nuri. Ka fahimce ni? Yawwa. Haka dai yayi zaman yayi.
To yanzu kamar yadda na gani damben nan da akwai 'yar mage kudu, akwai ayi kullun, shi ma ya rage ga Alasan, sai a ga 'yan mage da ayi kullun duk ba su zo sun buga wannan damben ba. Me ya faru da kuma autan Mamman?
Eh. To ka san an ce bari ga Allah tsoro ne. Sun yin kaya su ma wahala. Da sun ka yi to ai kullu yana cikin gidan dambe, ko da an ka ba abokin damben shi wuri ne yana cikin gidan dambe.
Da wa zai damu?
Da Dogon Bakon Ziyanu. Sai ga har ka ga ya lisa ya lisa ya ce babu hali. Sai da lita ce to in babu hali a ɗaga ma Dogon Bakon Ziyanu hon an ka ɗaga. Shi ma kuma yar maje in ka diba ai kana ganin shi riko shi an kai ga dogon dogon gashi. Sai da ɗan naɗa nuna ya ce shi ya ba dogon dogon abin nan kisa shi ma.
An ji ya ce shi mamansa ta hana shi.
A to ai to ka san Eh, to kaga shi wannan Ba wani abu bane.
Saboda ba shi da lafiya.
Ko aka ce tunda ya ce mamansu ne, to na Allah ɗaya sani.
Me fatanka game da wannan damben sarauta, sannan kuma menene albishir da zaka ba Gurmaɗa? Me fatanka game da wannan damben sarauta, sannan me albishir da zaka ba wa Gurmaɗa?
To fata na a yi lafiya a tashi lafiya, kuma Allah ya nuna mana, Allah ya kai mu. Kuma Allah ya ba mu sa'a mu Gurmaɗa. Amma in Allah ya sa yadda kuma Gurmaɗa masoyan mu na faɗin duniya, na birni da na ƙauye. To kun san abin da annan. Ba sai na yi magana ba. Kuma bari in koma yare hawa yau. On anni ko ɗum ma mi bati ba ne. To bakin kowa ko anni i waɗa. Kuma mi anni on gaɗa on fasaki. To hawa kuma ga to ɗum accu. Mi anni on gaɗa. Na hana gonga. Wuri gaba ɗaya hawno himɓe non gondumi. Wonɓe duniyaaru gondumi wai hana mo gari ko mo jaha ko mo leydi, a'a. Himɓe duniyaaru kalami. Hu laatiɗo Gurmaɗo non watta yiɗi ɓernde muɗum. To mi anni kuma on gaɗa on balla men du'a kuma ga Allah to on fase. Allah walli Allah ko sa on anni joni ko non. To balle men du'a on mello ngo min giɗo ngo witto wuro. Min giɗo ngo witto wuro. Saboda on gi jom ɓe kocci. Ɓe gi yo. On anni hono ɓe gi sugon sai hocci abin ɓe na ɓe dari to onon ma mi anni on fasaki gonɗo on ga mi anni on fasaki gecca gonga. To ga Allah kuma hawa yau ɗum nyeera. Allah walli en humeɗen nyeeren ka en humeɗen ma hawa yau. Hamminon ɗan dambeji ɗin ko ko anni ho'i waddanwa kuma ko ko anni waɗanwa. Allah wallu en.
Ka san wannan ka san wannan maganan ba kowa yake jinta ba, har da ni ma bana jinta da ne kama da Fulatani.
Mello ngol ngal ren
Dan fassarawa yan kallo.
A to sauran ba su ban iya fassara su saboda sun yi nisa.
Fassara kaɗan.
Eh, na ce to masoyan mu na faɗin duniya ina gaida kowa da kowa da fatan kwana Eh, na ce na ƙauye da na binni na duniya gaba ɗaya, ba ma na Najeriya ba ko jiha ko abin nan, a'a, na kowa da kowa.
lafiya. Na ƙauye ɗin da ka ambato.
A taya mu da addu'a Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu.
To masu kallo, kamar yadda ku gani kenan, Bahagon Ali Kawoje kenan da shi da Sangwam da Dogon Ɗanladi da Ayi Kullum da kuma Dogon Ɗan Gunda suka zo ajan ɗan uwansu wanda na cika su da gori. Suka zo Nasarawa gidan Dambe Idris Ɓamɓarewa ajo domin fidda kunya.
mun dai tawo ajon ɗan uwanmu yaron mu. Eh, mun dai tawo
Sun ce sun gyara yanzu, sun ce daga gobe kan daga yanzu kan kare musu gori.
In Allah ya sa
Za su ci gaba da zuwa ajan ɗan uwansu duk inda ake Za ku tafi.
ko ina ne ake Najeriya ga. Insha Allah za mu tafi.
Idan ba ku ƙara zuwa ba, idan ban ga kun je ko ba fa dan nan Nasarawa ba, idan ba ku je ajo ba na ƙara ganin ba ku je ajo ba, to ni fa zan ƙara fitowa social media, kafofin na sada zumunta in ƙara fayyace muku asiri.
To mu kuma sai misali kai ba sai ma an kai ga zaka kira mu, in Allah su za mu taho don ka san akwai uzurukan da za su kama. To ko saura ba su
Idan uzuri ne ko mutum ɗaya ko biyu ku tura.
Yawwa, in Allah ya sa
Ku dinga delegate, kuna ware delegate.
Eh, fiye da haka nan ma za a samu fiye da mutum biyu ko uku za a samu insha
Yawwa, to masu kallo, muna godiya da wannan lokaci da kuma mu domin lalaba mu a tashoshin mu na sada zumunta. Wanda suke bin mu a tashar mu ta Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe ko kuma Matatar Gaskiya TV. Haka wanda suke bin mu a tashar mu ta YouTube, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya TV ko kuma Damben Mazaje TV. Haka wanda suke bin mu a TikTok ko Instagram ko TikTok ko S wato Twitter kenan, shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya Dambe domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye. Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke bamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.